Sai abu na biyu shine abin da muke fuskanta na zaɓe. Na zaɓi ne bayani akan wannan abu da mai muhimmancinsa, duk da cewa da yawa ba sa son a yi wannan bayani. Jama'a, wani bala'in da ya same mu a yanzu, wani bala'in da ya same mu a yanzu, daga ina muka samu wannan fahimtar ba sani. A lokacin da waɗanda ba mu ba suke haɗa kansu daga kudu har zuwa arewa su ce addininsu za su yi, malamansu a coci-coci ba kunya ba tsoro su fito su yi bayani ga abin da za ku. Mu kuma malaman musulunci kowa ɓuya yake, baya son mu a san cewa shi zai yi bayani akan ai addini. Jama'a, wannan bala'in har yaushe? Kuma me yasa malaman musulunci suke ɓuya suna tsoron ku? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To idan malami ya dawo yana tsoron almajirin shi, ai lamar ya ɓaci, batun gaskiya kuma bai taso ba. Saboda shi su jama'a kullum sun fi son a gaya musu abin da suke so. To ba a siyasa kawai ba, hatta wannan karatun da muke yi, ai ba abin da kuke so muke gaya muku ba. Wallahi wani abin wani lokacin za mu gaya muku kuma zai shafe ka. To haka a siyasar ma za a iya gaya maka kuma ya shafe ka. Ko mun so ko mun ƙi, siyasar Najeriya ta canza salo, ta koma addini tsantsa. Ko mun so ko mun ƙi, siyasar Najeriya ta canza. Kuma wallahi mu wannan canjin alkhairi ne mu a gare su suka jawo. Kuma alhamdulillah mu yadda aka yi Muslim Muslim ticket a matakin ƙasa, a matakin ƙasa baki ɗaya, ai mu yanzu kuma ba mu yarda ba. Muna son jihohinmu na arewa inda musulmi suke da rinjaye duka ya koma Muslim Muslim ticket. Kwarai da gaske jama'a, wannan abin tsoro ne jama'a? Ina abin tsoro ciki wannan? Gombe a yi Muslim Muslim ticket, Kaduna a yi Muslim Muslim ticket, Kogi a yi Muslim Muslim ticket, Niger a yi Muslim Muslim ticket, Kwara a yi Muslim Muslim ticket, Nasarawa a yi Muslim Muslim ticket. Wannan ba shi ne abin da muke so ba? To jama'a, ina abin tsoro ciki wannan? Taraba ai zai wahala, suna ta ba mu wahala a gurin. Muna fatan Ubangiji Allah subhanahu wataala ya kwato mana Taraba. Wallahi za a iya Muslim Muslim ticket. Wato akwai wata farfaganda da aka yi mana, mu ma mun yarda haka ne. Jama'a, kun san cewa a Plateau State musulmi zai iya zama gwamna? Kun san da wannan? Wallahi kuna insha Allah ne kawai ba ku yarda ba. Na rantse da Allah, yawan musulmin Plateau ka hada da na Jos North, ka tafi Jos South, ka je Mangu, ka je Wase, ka je ko ina da duk inda musulmi, wallahi alazim, idan an yarda an fito an ba da ƙuri'ar da kyau kuma ba a yi magudi ba, babu a ringizo, wallahi za mu iya cin gwamna a Plateau State. Me yasa muke tsoro ne? Me yasa muke tsoro? Yanzu wuyan da muka sha a baya ɗan nan bai isa mu zama jarumai, mu zama muna da tunani, muna wa addinin mu hidima ba. Shi wanda bai kan gaskiya ya yarda fito ya nuna addininsa, kai da kake kan gaskiya kana kunyar ka fito ka nuna addininka? Wanda irin ci baya ne wannan? Sai kuma masu fati cikinmu, masu fati, kaga ba ruwana da wani fati. Allah ya saka wa Sheikh Sani Yahaya Jingir da alkhairi. Wallahi tallahi malam, dole mu jinjina masa, mai masa addu'a a wannan fagen. Lokacin da kowa ya tsorata, shi ya fito da ƙirji ci ga abin da zai yi. Kowa sai da gari ya waye, kowa idan sai ya buɗe, a sai mutumin nan ya aikata gaskiya ƙwarai da gaske. Ta saboda haka bari zo kai tsaye kawai.
Kan abin da ya shafi zaɓe da yake nan gaba, zaɓe mai zuwa. Jama'a, don Allah, na farko mu yarda mu fita zaɓen nan. Dan zaɓen da ya wuce, ni na zauna da wanda ya san siyasar Jos da kyau, kuma shugaba ke ba fito muku baki ɗaya, shine shugaban ƙaramar hukumar Jos ta Arewa. Kamar kwana 4 da suka wuce ina ofishinsa, ya fito min da dukkan sunayen waɗanda suka yi rajista a Plateau, ga adadin su da waɗanda ba musulmi ba 100% sun fito, ko mutum ɗaya ba bari ba a baya. Waɗanda suka yi rajista a musulmi sun kai mutum 300,000 da wani abu zuwa 400,000, amma wanda suka fito 60,000 ne kawai. Percentage 16% shine wanda suka fito suka yi zaɓe. Don jahilci ko oho, kuma sakamakon zai dawo kanmu, zai dawo kanmu. Yanzu ba wani ya fito a wata jama'ar yake cewa shi zai sa takalmin ƙarfe, abinda aka yi a baya ma kaɗan ne, zai taka mu da kyau, ba tsoro. Kai kuma ka ji tsoron fitowa, zan ka ce zan kwaci yanci na. Wani irin Allah ya dawo da mu hayyacin. Don Allah, duk mutumin da yake magidanci ne, ya tabbata shi a gidansa, duk ɗansa da ya balaga, duk wata ƴarsa da ta balaga, duk matansa an sun kai huɗu, ya tabbata ya lazumta musu su fito don mu kwaci ‘yancinmu, don mu kwaci ‘yancinmu. Akwai wanda zai zo ya maka bulala ne, me yasa kai? Me yasa kike tsoro to? Me yasa mutum yake tsoro? Duk yanda muka sha a baya ma na abin tsoro a cikin su. Na farko, a yarda a fito kwanmu da kwarkwatanmu, don Allah jama'a fito. Kuma wannan sanarwar a yaɗa ta ko'ina, a fito a ƙwaci ‘yanci. Abu na biyu, idan aka fito a zaɓi gurin da yake akwai maslaha. Ba zan ambata muku jam'iyya ba, amma kun sani. Ba ku san inda yake akwai maslaha ba? Yanzu wani gwamna a can baya da aka kulle shi a zamaninsa, ba mu sha wuya ba? Wanda aka kulle aka sako, ba mu sha wuya ba? Ba kashe mu ba? Yana wata jami'ar zaka zaɓe shi? Zaka ma zaɓi jami'ar? Akwai gwamnan da ya bari sannan aka sami wannan mai ci. Bai kashe mu ba? Bai hana mu yancin mu ba? Kuma jam'iyyarsa tana nan, a jam'iyyarsa ne wani yake cewa zai ƙara taka mu da kyau. Sannan kai kana musulmi, wai kai dan kai dan PDP ne, wai kuma kar mu maka wazi. Allah ya shirye ka, wallahi Allah ya shirye ka. Sai kun ajiye batun jam'iyya fa. Yanzu muna wannan ne ba don muna son APC ba, a dan akwai maslaha gurin. Wallahi tallahi, idan mun ga maslaha a PDP a yanzu ma, wallahi shi zamu mu yarda mu tsaftace, mu gyara tafiyar mu da kyau, kuma za mu yi nasara. Yanzu da malamai suka fito suka yi bayanai, Allah ya saka su Sheikh bin Uthman da alkhairi, ire-iren su sun fito sun yi bayanai. Jama'a, yanzu ba a yi nasara ba? Ban bar wa'ancan cikin bakin ciki ba? Ba suna nan suna kuka yanzu ba? To wannan bakin cikin da muka dora musu manufa ce ta addinin musulunci. Mu yi walwala, mu ƙyale su cikin bakin ciki. Ai su haka suka mana a baya. Muna ji muna ganin za a murda zaɓe, ka zauna ka yi ta kuka, ka rasa me za ka yi. To mu ma Allah ya kawo lokacin. Wa yawma idhin yafrahu almu'minuna bi nasrillah yansuru man yasha. To saboda haka, abu na biyu, a tabbata an zaɓi inda maslaha take. Bari in fito muku ɓarau-ɓarau, duk da cewa lokacin bai yi ba, don shugabannin musulmin Jos sun haɗu a Jama'atu, kuma an yi matsaya.
Da 'yan Fitiyano ne, da 'yan Tijjaniya ne, da 'yan Kadiriya ne, da 'yan Salafiya ne, da 'yan Izala A, Izala B, Madina, duka sun yarda cewa maslaha ɗaya ce, ita ce tsintsiya. Na fito sosai ko? Kowa ya samu tsintsiyarsa ya shara. Malam ya ce a gwamna kenan. A gwamna kenan fa. Dan kaga maslaha muke bi. Wannan a gwamna kenan. A sauran kuma ba zan zo in musu talle ba, su je su karata. Abu na uku, a yi zaɓen na cikin zaman lafiya da lumana. Ai zaɓen da aka yanzu ai gwanin ban sha'awa. An gane ko? Musulmi dai ka a same shi da wani makami, ka a same shi da wani rikici, amma idan ka a buɗe. Duk inda ake zaɓen nan aje a tsaya a gurin, idan ka a buɗe za a murɗa wani baka ci a'a ba za a yi ba. A ja ka gefe ga abu kaza ka ci a'a ne ba na karɓa. Malam kana awa addinin ka aiki. Batun rashawa ma bai taso ba. To muna fatan Allah ya dace da mu.